Ɗinke ɓarakar da ke tsakanin marasa galihu da samun damar zuwa manyan makarantu a jihar Kebbi. Uwargidar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasir Idris, ta raba fom ɗin JAMB 2,500 kyauta ga marayu, nakasassu da marasa galihu a faɗin ƙananan hukumomi 21. Hassana Abubakar Koko na da cikon rahoton.
Shirin, wanda shi ne karo na uku, na baiwa waɗanda suka ci gajiyar shi damar cimma burinsu na neman ilimi. Uwargidan gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasir Idris, wadda kwamishinar ilimi ta jiha ta wakilta, ta jaddada muhimmancin jagora wajen zaɓar abubuwan da suka dace da baiwa ɗalibai damar cimma burinsu. Uwargidan gwamnan, wadda ta jaddada muhimmancin ilimi, ta buƙaci manyan mutane da su goyi bayan wannan shiri ta hanyar ɗaukar nauyin karatun yara, musamman mayar da hankali kan 'ya'ya mata.
In za ku cika JAMB forms ɗin da ku bari su lalace da banza, ku je ku bi courses ɗin da Kebbi State za ta amfana da ku. Kada ku ɗauki courses ɗin da ya makwabciya ta shi ta karanta ta ƙare, ba shi ake magana ba, yanzu an wuce wannan.
A wurin taron, an yi kira ga waɗanda suka amfana da su ƙara da shirye-shiryen samun ƙwarewa a ɓangaren koyon sana'o'i don marawa ƙoƙarinsu na cimma burinsu na ilimi. Yusuf Rilwanu da Aisha Muhammad na daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin.
Gode da cewa ta bamu wannan fom kyauta ba tare da mun biya kuɗi ba. Yadda fom ɗin nan yake, an ce ya kai 7,500. 7,500 cikin wannan hali, wallahi sai an bincika.
Wannan tallafi da muka samu gaskiya abu ne mai amfani gare mu, saboda ba kowa ke taka irin wannan matakin ba.
Muhimman abubuwan da aka gudanar a wajen taron sun haɗa da rarraba fam ɗin ga waɗanda suka amfana, tare da kuma ba da ƙarin gudunmawa daga wasu jama'a. Daga birnin Kebbi, Hassana Abubakar Koko, labarun NTA.